Da bai aure ba, kaga ba wanda zai dinga masa addu'a sai kai. Aw waladin salihin ya da'ul, to shi bai bar waladin salihin ya da'u lahu ba. Shine amfanin da ake cewa ku yi aure da wuri, ku yi aure da wuri, ka yi aure da wuri, ka aje da ko ƙwaya ɗaya ne, kuma kai masa tarbiya, kai masa addu'a. In ya wuce a ce, ya dan malam mu, Allah sarki, Allah ya ka kaji, Allah ma albarka, ya ji kan malam Mudi. Amma kai ba ka da kowa, in ka tafi ka tafi kenan. Sai nan mun tashi addu'a mu haɗa da kai, mu ce Allah ya ji kan musulmi baki ɗaya, to sai ka shigo ta nan. To da ka ɗan uwanka za ka iya yi masa addu'a, za ka iya yin wani abu da sunansa kuma zai riske shi. Nan muhalli ne na saɓanin malamai. Wasu suna ga cewa wanda zai maka aiki kai tsaye ka samu ladan sai ɗanka. Sheikh Albani yake da wannan ra'ayin, amma ya saba wasu malaman kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yana ga aiki na ni na yi abuna, mallaki na ne, zan iya baka. Kamar yadda ake rabon alhaki da lada alkiyama, haka ai ana ɗaukan ladan wani a ba wani, a ɗauki alhaki wani a ba wani alkiyama, sai a ce sai wanda ka yi. A hadisin muflis, hadisin muflis, man ya'ti yawmal qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza, fayu'ta haza min hasanati wa haza min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alai ukhiza min qatayahum fa turihat alayhi thumma duriha fi nar. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce ranar alkiyama ka kiyayi kanka ka zo cikin fallasassu. Fallasashe yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi haji, yayi komai daidai, amma ya daki wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ma wancan kazafi, ya yi gulman wancan, ya ci naman wancan, duk an tara alhaki malam. Sai a zo a fara baje kolin aikinsa mai kyau. Kai me ma ɗauki sallah, kai me ma ɗauki zakka, kai me maka ɗauki salatin da yawa annabi, kai fa ɗauki istighfarinsa, kai fa ɗauki hailalarsa. Sai an ƙarar da aikinsa kaf. Abinda kawai ba za a ɗauka ba shine imanin da yawa Allah, imaninsa da Allah, wannan ba za a taɓa masa shi ba. Amma duk wani aiki da mutum sai an tsiyata shi a lahira. Ga layi bai ƙare ba, to a nan rigimar take. Kai me ma ya cuce ni, kai ba abin da zaka biya tunda yau babu dinari babu dirham. Sai a ce kawo alhakinka kai a ɗora masa, kawo alhakinka kai a ɗaura masa. To kaga a lahira ana ciniki da hasana da sayyi'a. To da haka ashe hasana da sayyi'a ta mai ita ce, idan ya ba da ita ga wani ta bayu. Haka Shekul Islam yana da ra'ayin in aka baka hasana ta bayu. Mai ita ya ce wannan salatin da ne, ko wannan sadakar da ne, ko rijiyar nan da ne, na yi ta ne sadaka da waƙafi ga dukkan musulmi ya samu lada. Za ka iya kanka waƙafi yayi. Waƙafi ba ake ba ne na alheri. Sai na ce na gina rijiya, duk mai zuwa masallacin nan sallah na sa shi a cikin waƙafi ya samu lada. Waƙafi ga dukkan musulmi kenan. Za ka iya waƙafi ga babanka ko ga babanka ko ga ɗan uwanka ko ga musulmi, ka ce ka yi waƙafi duk samu lada. Saboda haka wannan ra'ayin ya fi ƙarfi cewa za ka iya wani aikin alheri, musamman kuma abin da yake muta'addi, ba aikin da ya shafe ka ba, aikin da kai shi ba a jikinka ba, kamar rijiya, masallaci, asibiti, makaranta, labirare, sadaka, kyauta, ka ce Allah ya kai ma ɗan uwanka ladan.